Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. Wani binciken BBC ya gano yawan matsugunan 'yan Isra'ila 'yan kama wuri zauna a yankin yammacin gabar kogin Jordan da aka mamaye ya karu cikin sauri. 'Yan majalisun Senegal sun kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da sauyi a kundin tsarin mulkin ƙasar. Dillalan man fetur a Najeriya na martani kan sanarwar da kamfanin mai na NNPCL ya fitar kan kantar bashin da ke kan shi.
Ba a gida muke tace man nan ba, man nan ana shigo da shi ne daga waje, ba da naira ake shigo ba, da forex. Ba dan an samu shugaban kasa ya yi ƙoƙari ya yi hanzarin shigowa da za mu samu kanmu a cikin matsanancin ƙarancin man fetur.
Nan gaba yau ne kuma ake sa ran yin janazar gwamman mutanen da ake kyautata zaton 'yan Boko Haram sun kashe a jihar Yoben, Najeriya.
Wato an tara su a nan ne ake ta shirya su, ana kuma ƙirga a ga adadin yawan wanda suka rasa ransu. Za a yi jana'izar su da safe. Mayaƙan Boko Haram ne suka aiwatar da wannan harin, kuma sun riga sun ba da gargaɗi tun ranar 30 ga watan da ya wuce.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar a cikin shirin, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano yadda aka samu karuwar Isra'ilawa 'yan kama wuri zauna a yankin yamma da gabar kogin Jordan, inda aka kafa 29 a yankin ba bisa ka'ida ba a shekarar da ta gabata. Wasu kunshin bayanai da wata ƙungiya mai zaman kanta ta Isra'ila da BBC ta samu gani sun nuna yadda wata ƙungiya mai kusanci da kuma wata jiha ke ɗaukar nauyinta take marawa 'yan kama wuri zaunar da aka sanya wa takunkumi.
The World Zionist Organizations distributes land to Israelis in the occupied West Bank to use for
Wakilin BBC ce ƙungiyar Zionist ta duniya ta rarraba wa Isra'ilawa filaye a yankin yamma da gabar kogin na Jordan da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka mamaye domin su yi noma, alhalin kuma an haramta musu gini a wurin. Amma a hankali sai aka maida su gine-gine, wanda hakan ya saba dokokin Isra'ila da kuma na ƙasa da ƙasa. Papa Roma Francis ya isa birnin Jakarta na Indonesia domin fara wani balaguro mai cike da buri zuwa ƙasar da kuma Papua New Guinea da East Timor da kuma Singapore. A 'yan shekarun nan dai babban limamin mabiya ɗariƙar Katolikar mai shekaru 87 ya rage tafiye-tafiye kan dalilan da suka shafi lafiyarsa. Amma balaguron na kwanaki 11 shine mafi tsawo tun bayan zaman shi Papa Roma.
It's been nearly a year since Pope Francis last traveled abroad.
Wakilin BBC ya ce kusan shekara guda kenan da Papa Roma Francis bai yi tafiya ƙasar waje ba, kamar yadda fadar Vatican ta bayyana, zai yi yawancin ziyarar ne akan kujerar da ake tura shi, amma kuma fadar ta ce wannan ziyarar tana da matuƙar muhimmanci a gare shi. Wata kotu a Venezuela ta ba da umarnin kama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa kan laifin ƙin ba da shaida akan wani binciken mugun laifi da aka aikata. Daman dai Edmundo Gonzalez na wasan ɓuya da hukumomin ƙasar tun bayan zaɓen shugaban ƙasa na watan jiya, sannan ya gaza bayyana gaban kotu har sau uku domin ba da shaida kan shafin intanet na 'yan adawa wanda ya wallafa sakamakon zaɓen shugaban ƙasa mai cike da cece-kuce.
Since the vote, his opposition alliance has published voting data which it says shows he won.
Wakilin BBC ce tun bayan zaɓen shafin intanet na jam'iyyarsa ya wallafa sakamakon zaɓen da ya nuna shine ya yi nasara. Amma kuma hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana shugaba Nicolas Maduro a matsayin wanda ya wannan nasara. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan cikin gida a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ya ce wato fursunoni 109 ne suka mutu a lokacin da suke ƙoƙarin tserewa daga gidan kasan Makala da ke babban birnin ƙasar Kinshasa. Jacqueline Shabani Lukoo ya wallafa a shafin sada zumunta cewa yawancin fursunonin sun mutu ne sanadin tattake su da 'yan uwansu suka yi da kuma waɗanda suka kasa numfashi, yayin da 24 daga ciki sanadin harbin bindiga. Lamarin da ya janyo lalacewa wasu wurare a gidan kasan. Tuni kuma ya kira taron gaggawa kan lamarin da jami'an gidan kasan da kuma na tsaro, yayin da za a ci gaba da gudanar da bincike.
'Yan majalisun Senegal sun kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da wasu sauye-sauye a kundin tsarin mulkin ƙasar bayan ɗaukar lokaci suna tafka muhawara. Gwamnatin Senegal dai na son kawo ƙarshen kwamitin tattalin arziki da wanda ke wakiltar ƙananan hukumomi. Wannan kuma na daga cikin alƙawuran da shugaba Basiru Diomaye Faye ya yi wa 'yan ƙasar a lokacin yaƙin neman zaɓe. Sai dai masu sukan lamarin na cewa mataki ne mai haɗarin gaske. Rayuka sun ɓaci tsakanin 'yan majalisun a lokacin muhawarar ta awa 11. A wasu lokutan ma har sai da 'yan sanda suka shiga tsakani. A ɓangare guda kuma ana yaɗa jita-jitar nan gaba kaɗan watakil shugaban ƙasar Senegal ɗin zai sanar da rushe majalisun ƙasar da kiran a gudanar da zaɓe da wuri. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano cewa yawan matsugunan 'yan Isra'ila 'yan kama wuri zauna a yankin yammacin gabar kogin Jordan da aka mamaye yana karuwa cikin sauri, inda aka kafa 29 a bara fiye da yadda aka samu a shekarar da ta gabata. Takardun da wata ƙungiya mai zaman kanta ta Isra'ila ta samu, waɗanda BBC ta gani, sun nuna yadda Yahudawa 'yan kama wuri zaunan da aka sanya takunkumai ke samun goyon bayan wata ƙungiya wadda ke kusanci da gwamnatin Isra'ila da kuma ke tallafa mata. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Sashen kula da matsugunai na wata ƙungiyar Yahudawa da ake kira World Zionist Organization ya riƙa raba filaye ga Isra'ilawa a yankin yammacin kogin Jordan da aka mamaye domin ayyukan noma ko kiwo, kuma ya hana Yahudawa gine-gine a filayen. To sai dai takardun da wata ƙungiyar farar hula a Isra'ila ta samu waɗanda BBC ta yi nazari a kansu sun nuna yadda ƙungiyar ta WZO ta riƙa raba filaye ga Yahudawa 'yan kama wuri zauna waɗanda suka riƙa gine-gine ba kan ƙa'ida ba. Biyu daga cikin Yahudawan 'yan kama wuri zauna na cikin waɗanda gwamnatin Birtaniya ta sanya wa takunkumi a farkon shekarar da muke ciki saboda cin zarafin Falasɗinawa da ke kusa da wurin da suke zaune. Sai dai ƙoƙarin da BBC ta yi domin jin ta bakin ƙungiyar ta WZO ya ci tura saboda ta ƙi cewa komai akan tambayoyin da aka yi mata. Wata tsohuwa mai suna Aisha ta ce wani mutum ya yi barazanar harbinta idan bata bar wurin da ta shafe shekaru fiye da 50 da zama ba. Ta kuma ce tun a shekarar 2021 ne suka fara fuskantar wannan barazana a lokacin da wasu Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka kafa wani matsuguni kusa da gidanta ba kan ka'ida ba. An dai samu matuƙar ƙaruwa a yawan matsugunan Yahudawan da aka kafa a shekarun baya-bayan nan. A halin yanzu akwai matsugunan Yahudawa aƙalla 196 a sassan yammacin kogin Jordan, kuma a bara an kafa 29, wanda adadi ne da ya zarce waɗanda aka kafa a shekarun baya. A watan Yulin da ya gabata ne kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke hukuncin da ya nemi Isra'ila ta dakatar da duk wani sabon aikin da ya shafi matsugunan Yahudawa tare da kwashe Yahudawan da ke zaune a yankunan Falasɗinawan da aka mamaye. Sai dai Isra'ila ta yi watsi da wannan kira, tana mai cewa akwai kurakurai a cikin hukuncin.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan shirin namu ya nufi Najeriya, a yau Talata ne ake sa ran za a yi jana'izar mutanen nan da ake zargin mayaƙan Boko Haram sun kashe a ƙauyen Mafa na ƙaramar hukumar Tarmuwa da ke jihar Yobe. Ko da yake kawo yanzu dai hukumomin jihar Yobe ba su bayyana adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin ba. Amma bayanan da ke ci gaba da fitowa daga yankin na cewa adadin waɗanda aka kashe ya zarta akalla mutum 70. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Maharan da ake tsammanin mayaƙan Boko Haram ne su suka kai harin a ƙauyen na Mafa da ke karamar hukumar Tarmuwa da ke jihar Yobin. Bayanai dai sun ce maharan akan baburan da sun fi 100 ne ɗauke da muggan makamai suka kai shi, inda waɗanda suka mutu sun kai akalla mutum 70. Tun da farko dai rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da harin, inda kuma ta bayyana cewa a yau ɗin nan za a yi jana'izar mutanen da harin ya kashe, waɗanda har kawo yanzu ma gwamnatin bata fitar da adadin alƙalumman ba. Hussaini Jirgi wani ɗan jarida ne a yankin, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
To a gaskiya a yanzu abin da yake tafiya bisa ga bayanan da muka tattara daga ainihin mazaunan wannan ita karamar hukuma da abin ya faru, sun tabbatar min cewa an kawo gawawwakin mutanen da jami'an tsaro suka taho da su daga jeji, suna cikin babban asibitin babban gida. Wato an tara su a nan ne ake ta shirya su, ana kuma ƙirga a ga adadin yawan wanda suka rasa ransu, kuma ana tabbatar da cewa za a yi jana'izar su da safe. Akwai bayanai da yawa da suka tabbatar cewa mayaƙan Boko Haram ne suka aiwatar da wannan harin kuma.
Su fice daga garin, muddin idan ba su haka ba ne za su aiwatar da harin.
Da yake shekarun baya da suka gabata an sha samun irin waɗannan hare-hare na mayaƙan Boko Haram, kuma shi wannan yankin an ce ya iyaka ne da jihar Borno. Kamar wani ƙarin bayani za ka iya muna ga abubuwan da kake ganin sun haifar da taɓarɓarewar tsaro a wannan yankin?
Ko magana ta gaskiya, abubuwan tsaro dai a Najeriya abubuwa da yawan gaske sun sha faruwa. Har ga Allah, ta wani ɓangare jami'an tsaro suna ƙoƙarin su, amma wannan abin ya ta'azzara. A yanzu maganar da nake gaya maka, ita kanta Mafa babu jami'an tsaro a ciki. Wasu mutanen ma ana kallon su shigowarsu da fitansu. To shi yasa mutane ga baki ɗaya suka ƙaurace daga wurin suka komo cikin babban gida, to a nan ma ba su tsira ba.
Wannan harin na zuwa ne bayan da aka rawaito cewa wasu 'yan bindiga ma sun kai hari a wata makaranta da ke kusa da garin Gaidam tare da kashe ɗalibai uku da jikkata ɗaya. A baya dai hare-haren Boko Haram ya ragu inda har aka tuba, amma a wannan mara farmakin ya sake dawowa a wani mataki mai kama da arashin auna ƙarfin gwamnatin Najeriya da masu kawo tarnaƙi ga sha'anin tsaro ke yi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To ƙungiyoyin dillalan man fetur a Najeriya sun fara martani. Ana bin sa bashin da ya kai dala biliyan 6 a yanzu. Wannan lamari dai ya jefa fargaba a zukatan 'yan Najeriya, inda wasu ke fargabar watakila za a ci gaba da fama da matsalar ƙarancin man da yanzu haka ake fama da shi. Alhaji Salisu Tantan shine shugaban dillalan man wato mai ta ƙasa wato Ipman shiyar arewacin Najeriya, ga kuma abin da ya shaidawa Imam Saleh.
Wannan abu ba a ɓoye yake ba, abu ne wanda yake a fili ƙarara, kuma maganganun nan mun sha yi ba tun yau ba. Man nan ba a gida muke tace man nan ba, man nan ana shigo da shi ne daga waje, kuma ana shigo da shi ne da dala, ba da naira ake shigo ba, da forex ake shigo da man nan. Landing cost na mai ɗin nan yanda yake kamawa, farashin shi yake kamawa in ya zo Najeriya ya fi ƙarfin ₦1,000 a lita, yana kaiwa 1,200, 1,000 da wani abu a lita ba. Sannan ita hukumar NNPC da kanta da kuma haɗin gwiwan gwamnati suka cimma matsayin cewa a sayar ma da 'yan ƙasa ƙasa da wannan farashin. Shine wanda na yi bayani a firan da muka yi a baya sati 2 3 da ya wuce, cewa kamar Abuja 640, abin da ya kama Kaduna 670, 650 falita. Kowane gari da wannan farashin da irin farashin su da ya kamata a saida musu. So kaga wannan rangwamen wannan kuɗin, tunda abin nan da aka je aka so da shi an so shi sama da ₦1,000 ne, an zo an sayar ma da 'yan ƙasa akan ₦640. Wannan bambancin shine ya kamata gwamnatin tarayya ta dawo ma da hukumar NNPC.
Yanzu akwai yiwuwar a ci gaba da fama da matsalar man fetur ɗin nan da ake fama da ita a yanzu haka sakamakon wannan tarin bashi da ake bin shi kamfanin NNPCL?
A wannan ɗan ƙarancin wannan man fetur ɗin da ya kullo kai na wannan ɗan satuttuka ɗin, muna sa rai insha Allah rabi nan da ɗan kwanaki kaɗan, sati 1 zuwa sati 2, zai zama labari in Allah da, saboda gwamnatin tarayya ta riga ta shigo kuma ta ba da umarni ma'aikatan kuɗi maza maza su clearing ma hukumar NNPC wannan kuɗin da ba su suka da ake bin su, saboda a ci gaba da importation ɗin, a ci gaba da shigo da shi mai ɗin.
Shi wannan bashi mai zai iya haifarwa kenan?
Wannan bashi ba dan an samu shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ya yi hanzarin shigowa ya ba da umarni a ƙoƙari a je a biya ba, da tsakani ga Allah, Allah shi kyauta, da za mu samu kanmu a cikin matsanancin ƙarancin man fetur. Tunda sai an ba da kuɗin abu ne a buɗe. Na je misali, na je da kamar ₦1,000, na je na so kaya a kasuwa. Maimakon zuwan sai ma da al'umma kayan na ₦1,200 ko da 300 duk da riba na. Sai gwamnati ta shigo ta ce a an je in sayar da shi ƙasa da wannan farashin, ita za ta dawo mun da wannan kuɗin. So ba dan Allah ya sa ya ta dawo mata da shi ba, to ina ta ga jarin da za ta koma ta je ta so a kasuwa, ai kuɗin ya makale a can. So wannan shine gaskiyan al'amari, amma Allah cikin ikonsa yanzu mai ɗin ma ai ya riga ya fara samuwa, saboda yanzu sun shigo da vessel sama da 160, jiragen ruwa wanda suke ɗauke da mai sama da vessel sama da jiragen ruwa 160 a yanzu haka. Hukumar NNPC tsakani ga Allah tana iya kan ƙoƙarinta.
Alhaji Salisu Tantan kenan, shugaban ƙungiyar dillalan mai ta Najeriya wato Ipman. To da haka agogo.
Ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu ji bayanin shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, wanda ya ce su dole jihohi 19 na arewan sun ɗauki mataki kan yaran da ke gararan ba bisa zuwa makaranta ba. To madalla, bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wata kotu da ke birnin Yamai ta umarci gwamnati ta gaggauta baiwa matasan da suka ci jarabawar shiga aikin kwastam aiki, ko kuma ta biya su taron miliyan 50 a kowace rana har na tsawon shekaru 5. Matasa 110 ne dai suka ci jarabawar shiga aikin kwastam da horas da su tun a shekarar 2018, to amma aikin ya gagara sakamakon kujerar naƙin da shugabannin hukumar ta kwastam suka hau kai. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kotun ɗaukaka ƙara ce a Yamai ta yanke wannan hukunci na kikikaka da ke tsakanin gwamnatin ta jamhuriyar Nijar da wani gungu na matasa su kimanin 110 da suka ci jarabawar aikin kwastam. Bayan sun samu horo zuwa ga rarraba su wuraren aikin su ne lamarin ya ci tura. Shekaru 6 kenan da matasan suke jira, suka kuma jajirce wajen kokowar kwato 'yancin su da suka ce ya makale. Malam Isuf Ingai Ibrahim, mai magana da yawun matasan, ya mana matashiya kan wannan matsala tare da bayyana mana hukuncin da kotun ta yanke.
Tun 2021 kotu ta ba mu gaskiya, ta ce koshewar da aka yi ma jarabawa nan da muka ci ba bisa ka'ida yake ba, ya kamata a maido mu. Suka ƙi maido mu don saboda abun ba cikin ra'ayinsu yake ba, ba su so. Alkali wanda ya kamata ya diba ya gani abun nan an bi ka'ida ko ba a bi ka'ida ba, ya ce an bi ka'ida. Ai a cikin ƙasa bai kamata a ce ba an ƙara zakko ana wani cece ku ceko, sai a sa mutane cikin hakkinsu, amma sun kiya. Shi ne dama muka je gaban kotu. To idan gwamnati ba ta ɗaukan mataki bisa kan ma'aikatanta waɗanda ke neman su hana a yi aiki da maganar kotu ko, to yanzu kotun da kanta ce za ta sa gwamnati dole dole sai ta yi aiki da wannan abu. Shi ne gwamnati yanzu alkali ya ce duka inin da gwamnati ya ɗauka idan bai sa mu cikin hakkinmu ba, za ya zuba mana miliyan 50. Wai ba yana nihin ne ba a ba mu miliyan 50 shikenan shikenan an bar zancen, a'a, duka ini guda in gwamnati bai sa mu cikin hakkinmu ba, miliyan 50 za ya zuba mana.
Ko baya ga waɗannan, akwai wasu matasan su 52 da su ma suka ci jarabawar shiga aikin kwastam kin a shekara ta 2020 da su ma gwamnati ta ki ta ba su aiki duk da umarnin kotu, bayan da suka samu nasara a gabanta lokacin da suka kalubalanci gwamnatin a gaban kuliya. Na samu mai yaƙi na daga cikin waɗannan matasa 52, ya ce wannan hukunci ya ƙarfafa musu gwiwa.
Lalle mun ji daɗi sosai akan sakamakon da kotu ta huto ta Cour d'appel ta Yamai. Kotu duka da sun ka an ba su gaskiya. Yanzu wanga abun kamar ƙara mun ƙarhi ne, ƙara ƙarhi ne yake bisa ga buƙatotinmu na kama aiki. Lalle mun ji daɗi sosai bisa ga wanga abun da ya samu. Ƙarfin gwiwa ne gare mu duka. Kuma muna fatan gwamnati, na san gwamnati ta ɗauki mataki yadda ya kamata bisa ga wanga abu.
Sai dai kuma har bayan juyin mulkin, matasan sun sha kiraye-kiraye ga hukumomin mulkin soja da su dube su da idon rahama. Sai dai ita ma gwamnatin mulkin sojan ta ki biyayya ga umarnin na kotu. Malam Munkaila Halidu da ke fafutukar kare haƙƙin 'yan kwadago a Nijar kin ya kira ga gwamnati da ta ba matasan aiki.
Bangaren mu, abun da muke faɗi shine cewa a tun da an yi jarabar wannan a biskan doka kuma an yi shi yadda ya kamata, gwamnatin Nijar bai da inkin kewa, kuma ba waɗanda ke bayan wannan abubuwan nan ba su da inkin kewa su waɗannan mutanen nan bai kamata a ɗauke su ba a sa aikin su, tunda an bar su har sun je sun yi formation har da tenin su suna nan, amma a lokacin da an ka zo wai a ɗauke su, wayansu sun ka hana a ɗauki wayannan mutanen nan. To wannan dai abu ne da bun amince da shi ba, kuma ba za mu amince da shi ba. In masha Allah, kiran da muke shine cewa gwamnatin Nijar ya yi ƙoƙari wayannan mutanen nan a affecte in su, ba haka nan ba, ko yau ko gobe babban asara ne da gwamnatin Nijar zai, tunda wayannan kuɗaɗen nan a katilas ne gwamnatin Nijar zai biya su.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko gwamnatin mulkin sojan za ta yi biyayya ga wannan hukunci na kotu ko kuma a'a za ta kwamace zuba miliyan 50 kowace sahiya.
A gaida Cima'ila Isufu. To masana harkokin diplomasiya a Afirka sun fara bayyana ra'ayinsu kan taron da shugabannin yankin ke halarta a China a wannan makon domin neman kuɗaɗen da za su aiwatar da wasu manyan ayyukan ababen more rayuwa. Wannan dai na zuwa ne yayin da ƙasashen nahiyar ke ci gaba da fuskantar ƙaruwar gasa daga manyan ƙasashen duniya kan albarkatun ƙasa da tasiri a Afirkan. Ambasada Suleiman Dahiru masani kan sha'anin diplomasiya ne kuma tsohon jakadan Najeriya a Sudan ta Kudu. Ya shaida Khalifa.
Shehu Dokaji, lokaci ya da shugabannin ƙasashen Afirka za su fara ƙauracewa irin waɗannan taruka saboda yadda ake neman mayar da su tamkar mabarata a idon duniya.
An mai da mu a Afirka kamar yara, a jamu nan, a jamu nan. China suna yi, Amerika suna yi, Faransa suna yi, wasu ƙasashen ma sun fito yanzu su ma suna so su fara. Wa'annan mutanen waje dukiyan Afirka ne suke nema. Iyaya shugabanninmu sun zama kamar 'yan yara? Kowace ƙasa wasu an shirya mitin da shugabannin Afirka, su kuma shugabannin Afirka nan ba su da wani tunani su kama hanya su zo wayannan ƙasashe. China in tana so ta taimaka wa Afirka ba sai ta kira shugabanni su zo su zauna ba. Su je ƙasashen su ce ga abubuwan da muke so mu yi muku, ku yi nazari a kai. Amma kullum ake ta kiran shugabannin ƙasashen Afirka kamar 'yan yara.
Kana ganin irin wannan taro ka iya shafar alaƙar da ke tsakanin sauran ƙasashen duniya, musamman Amurka da ƙawayenta, na alaƙarta da sauran ƙasashen Afirka zuwa irin waɗannan tarurruka?
Watanni da suka wuce an yi na Amerika, wani shekara kaji Faransa sun kira shugabannin Afirka. Me yasa sai shugabannin Afirka ake kira? Me yasa sai Afirka ne kawai? Shugabanninmu ba su da kishin zuciya? Abinda waɗannan mutanen suke nema dukiyan Afirka ne.
To kamar me kenan kake ganin cewa su ƙasashen Afirkan ya kamata a wajen wannan taro da ake?
Kowace ƙasa ta san abin da ta dame ta. Mu a Najeriya mun san abin da ya dame mu. In China suna da niyyar su taimaka, su taimaka. Ba wai sai an je China ba.
To baka ganin ko akwai wani tagomashi da ƙasashen Afirkan za su iya samu daga taron?
Tunda mu mun san abubuwan da suka dame mu, kamar maganar tsaro a Najeriya. China ban yi tsammani za su zo su shiga cikin maganar tsaro a Najeriya ba. Ba za mu sayi kayan yaki a wajen China ba, sai dai a ƙasashen Turawan yamma. To, China yanzu sun mamaye ko'ina a cikin Afirka. Ma'adinan Afirka China suke so, suke buƙata. Shi yasa suka ɗora ido akan Afirka. Su Amerika da ba su jin daɗi kasawan Amerika ne. Inda Amerika ta yi abin da ya kamata, Faransa ta yi abin da ya kamata, Ingila sun yi abin da ya kamata, da China ba za su samu ƙofa ba.
Baka ganin cewa irin wannan taro da ake yi a China zai iya zama raba gardama kan wannan matsala da kuma ƙara buɗe ƙofa ga wasu ƙasashen su shigo don zuba jari ga ƙasashen Afirka don bunƙasa tattalin arzikin waɗannan ƙasashen nahiyar?
Daidai ne, amma kuma ba daidai ba. Mu a Afirka yanzu banda maganan talauci, maganan tashin hankali da yunwa da suka yi mana yawa ba. Wayannan abubuwan ba wayannan ƙasashen za su zo su magance ba. Mu ne za mu magance.
Ambasada Suleiman Dahir ke na masanin diplomasiya kuma tsohon jakadan Najeriya a Sudan ta Kudu. To shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ya ce dole sai jihohin yankin 19 sun ɗauki mataki na bai ɗaya kafin a shawo kan matsalar yawaitar yaran da ke gararan ba kan titina ba tare da samun ingantaccen ilimi ba. Daga cikinsu har da dubun dubatar yaran da ake kawowa manyan birane daga ƙauyuka da sunan almajiranci. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana haka ne a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza.
Duk abun da ake ɗin kaga ya faɗa ne kamar yayyafi a cikin teku. To muna da yawa, kuma ba a nemi haɗin kai da amincewa ko kuma an datar da abun ya karkata ta inda za a ja akalarsa da sauƙi saboda waɗannan da suke cikin wannan harkar ba. A cikin gwamnatocinmu guda 19 inda harka ta almajirancin ta fi tasiri, a ce mu ne kuma kowa ya kawo irin nasa tsari, ba mu haɗu mun yi haɗaka mun daidaita mun yi abu guda sambe ba, wallahi ba zai kawo mana sakamako kyakkyawa ba. Don me? Don yanzu misali a Gombe na yi ma irin wannan tsari na tsangaya ɗin da na lura na ga akwai kurakurai a yadda aka yi shi. Na ɗauki mataki na gina irin wannan model, wato na gwaji kowace ƙaramar hukuma. Da na tashi gurin tsangayun na je na samu gidaje na tada, na biya diyya, na gina makarantun nan. A ciki akwai ajojin karatu, akwai gidajen malamai, akwai masallatai, akwai ɗakin koyon sana'a, sannan kuma akwai inda za su duba su ma su ɗan yi walwala kamar yadda yaro ya kamata yi idan matashi ne. To irin wannan Mun yi su a cikin ƙananan hukumominmu guda 11, kusan wasu mun gama, wasu da muke da gamawa. Kuma mun ɗauki alƙaluma daidai gwargwado na yawan yaran da suke yin irin wannan, don na kafa mai ba da shawara ta musamman tana gudar da wannan harka. To in ba mun samu daidaito, abun da na yi a Gombe shi aka yi a Bauchi, shi aka yi a Katsina, shi aka yi a Sokoto ko a Kebbi ba. Abun da nasarar da Gombe ta samu yau, gobe in aka waye gari mutum 50 ko 100 suka zo mini ko daga Katsina ko daga Kebbi, sun rusa nawa. To yanzu
Amma kawo yanzu an fara gani a ƙasa a Gombe sakamakon wannan matakin da ka ɗauka?
Ka je Gombe ma ka gani, ko ka tambayi mutumin Gombe. An fara gani mana, an gani a ƙasa. Ai yau shi kusan tun 2021 ƙarshe ko kuma da biyu farko, mai alfarma sarkin musulmi ya je muka kaddamar da makarantar farko da muka yi, tsangayar Gwani Sani. A nan kaɗai akwai yara sun fi 2,000, kuma suna nan tun da aka fara ko ban fasa ba. To amma 2,000 a cikin mutum 200,000 ko ya fi zai tasiri? Ai miyar ba ta ji gishiri ba. Saboda haka dole sai mun haɗu.
Akwai bayanan da ke nuna har bankin raya ƙasashen musulmi, wato Islamic Development Bank, ya shigo cikin wannan batu na shawo kan matsalar yaran da ba su zuwa makaranta a arewacin Najeriya. Ina gaskiyar wannan rahoton?
Eh, gaskiya ne. Ko a kwanan nan na yi zama da hukumar su, kuma sun aminta da cewa za su sa jihar Gombe a cikin wanda za su shiga jihar wannan abu. Amma dai shi ma wala basa, kamar yadda na faɗa maka, duk nasarar da muka samu.
Amma takamaimai shi wannan bankin me yake son ya aiwatar?
Ai ba wato duk wata hukuma banda bankin musulunci na raya duniya, akwai misali ita bankin duniyar kanta, World Bank, da kuma UNESCO, hukumar raya al'adu da kiyaye, da UNICEF na yara.
Da ilimi.
Ai duk kowa an yi itifaki akan buƙatar lalle wannan karan ya kamata a samu mahaɗa kuma mu nemi mafita. Saboda haka abun da suke yi ɗin nan abu ne da dama ana yi, amma yanzu dole mu canza salo, domin kamar yadda na faɗa, in kiɗa ya canja dole rawa ya canja.
Gwamnan jihar Gombe kenan Muhammad Inuwa Yahaya. Ta yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
Mai horar da tamola Luciano Spalletti ya ce ya ɗaura ɗamarar dawo da martabar tawagar Italiya bayan da ta kasa taka rawar gani a Euro 2024 a Jamus. Mai riƙe da kofin 2020, wadda ta ci wasa ɗaya tala cikin rukuni, an yi waje da ita a zagayen 'yan 16 hannun Switzerland. Mai shekara 65 ya ce zai baiwa kowane ɗan wasa damar taka leda da ta dace da shi, kamar yadda a Napoli da ta kai ta lashe Serie A karan farko bayan shekara 33. Italiya za ta buga Nations League da Faransa ranar Juma'a, kwana 3 tsakani ta kece ne da Isra'ila. Kungiyar Al Nassr ta kammala ɗaukar Mohamed Simakan daga RB Leipzig a jiya Litinin, in ji ƙungiyar da ke buga babbar gasar ta mola ta Saudi Arabia. Tun a ranar Juma'a ƙungiyar da ke buga Bundesliga ta sanar da cewar dan wasan ya je auna koshin lafiyarsa, sai dai ba a fayyace kwantiragin da suka cimma ba da kuɗin da aka sayi dan ƙwallon. Mai shekara 24 ya buga Leipzig karawa 122 tun bayan da ya koma Jamus a 2021, ya kuma wakilci tawagar matasa ta Faransa. Ita kuwa Arsenal ta yi watsi da ta yin Al Ittihad ta yi wa Leandro Trossard domin ya koma Saudi Arabia da taka leda. Cikin kunshin da aka gabatarwa da gona zai fara buga wasannin aro, daga baya a biya kuɗinsa. Sai dai Arsenal ta ce dan wasan ba na sayarwa ba ne, kuma ko da nawa za a taya shi. Leandro, wanda ya koma Emirates a 2023 daga Brighton, yana cikin kashin bayan Arsenal da suka taka rawar gani a bara. Gunners din tana da maki 7 a wasa uku da fara kakar bana ta Premier League bayan da ta tashi kunnen doki 1-1 da Brighton a ranar Asabar. Ɗan wasan Manchester City Kevin De Bruyne ya ce har yanzu bai tattauna da mahukuntan ƙungiyar ba kan barin Etihad a ƙarshen kakan nan. Ɗan ƙasar Belgium ya ce a shirye yake fuskanci sabon ƙalubale, ya kuma tattauna da iyalansa kan barin City bayan da aka danganta shi da koma Saudi Arabia ƙarshen kakar da ta wuce. Daga ƙarshe, Jack Draper ya buga wasan tennis mai kayatarwa har ma ya kai kwata final a US Open bayan da ya caskara Tomas Machac. Ɗan Birtaniya ya yi nasarar cin 6-3 da 6-1 da kuma 6-2, zai kara cikin 'yan takwas a karan farko da ya kai wannan matakin a Grand Slam a tarihi.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, sai nan da minti 30 za mu dawo a shirin hantsi. A madadin Raliya Zubairu da ta haɗa shirin da Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.